Za mu haƙura haka nan, za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Amma kafin tambayoyi, yana da ɗan abin da nake so in faɗi, ko da yake na yi ta ƙoƙarin wato to hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma dole ne mu ta tunawa kanmu wannan matsalar, mu ta tunawa kanmu abubuwan da suke faruwa a cikin kwanakin nan. Ina so mu gane, baya cikin fahimtata cewa wata ta'ifar musulmi tana da abu kaza, wasu ta'ifa ba su son, wal iyazu billahi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A la ataqidu dhalik, la ataqidu dhalik. Ba inda za a yi musulmi ba ya son sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A za a iya samun gurɓacewa a cikin ɗaiɗaiku, a sami wani mutum gurɓatacce. Shi yasa kullum abin da muke so hukunci akan ɗaiɗaiku, kullum hukunci akan ɗaiɗaiku. A za a yi samun mutum ya gurɓace, ya zama zuciyan shi ta cika da wannan guba. Allah ya kare. Idan muka lura, ai don haka ‘yan uwa dai, na farko dai, don Allah komi za mu yi mu zama masu adalci, mu riƙa hukunci akan ɗaiɗaiku. Wanda ya aikata abu mu yi hukunci a kansa shi, kowane ne, sawa'un aboki ne ko makiyi. Wanda ya yi daidai ya yi daidai, wanda ya yi kuskure ya yi kuskure. Ko abokinmu ne ya yi kuskure, sunan abin da ya aikata kuskure. Ko makiyinmu ne, Allah ya raba mu da kiyayyen musulmi a cikin musuluncinsa, sai dai kiyayyen sifa mummuna daga wanda ya aikata. Wannan ke. Sannan yadda nake so in abin da nake so in faɗi, na ji Sheikh Dr. Umar Gani ya yi jawabi mai matukan gamsarwa da ilimi, ko da yake na saurari abin da bai wuce minti 3 zuwa 4 a ciki ba, amma dai daga yanda na ji ta fara bayani, na san bayani ne na ilimi ƙwarai da gaske, wanda kuma haka ya kamata. Abin yana cikin abin da al'umma take buƙatar ta fahimta. To bayani na da tsawo, ban sami lokacin da zan saurara gaba ɗaya ba. Kuma ina zaton duk abin da zan so faɗa ma, ina zaton duk yanda daga yanda aka yi muƙaddiman maganar, to ina kyauta san an faɗa. To amma idan ma ba a faɗi ba, wato bambanci tsakanin manhajin malaman sira da manhajin malaman hadisi, da yanda ƙa'idojin magana yake a wajen malaman sira da wajen malaman hadisi, da matsalan inganci da abubuwan da suka ta'allaka da wannan. Ban sani ba ko cikin bayanin ya ƙara da bayanin cewa malami ɗaya zai zama yana da littafai, malami ne na sira, malami ne na hadisi. Yana da littafai na sira, yana da ko tarihi bi sura ama, kama al-Imam al-Bukhari. Yana da wannan Sahihul Bukhari, littafin hadisi ne, yana da sharuɗan sa a Sahihul Bukhari da muka sani. Shi ne kuma mawallafin At-Tarikhul Kabir da At-Tarikhul Awsat da At-Tarikhul Sagir, yana da kuma sharuɗansa kwata-kwata ba su da alaƙa da irin sharaɗin da ke cikin Sahihul Bukhari. Ko wanda a tarihi ne mawallafi ɗaya ne. Ko al-Imamu Tirmidhi zaka ga shi kan shi yana da littafan tarihi, yana da littafan hadisi. Ga su nan dai al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani za ga yana da al-Asbahani yana da littafan tarihi irin su Hilyatul Awliya, yana da littafan hadisi irin su Mustakhraj din shi ala sahih al-Imam Muslim. Ga su nan Al-Hafiz Ibn Hajar ko yana da irin su Ad-Durarul Kamina a tarihi da ga su nan da yawa, su Al-Isaba, sannan kuma yana da littafan hadisi. Ko ga Bulugul Maram nan kowa na karantawa an san su. Ga su Nuzhatun Nazri da sauransu. Haka duk malamai suna da littafansu na tarihi, suna da littafansu na hadisi. Mutum ɗaya yana wallafawa.
Kuma za ka ga ƙa'idojin da yake ɗauka a cikin talifinsa na hadisi yana da bambanci da ƙa'idojinsa a talifinsa na sira ko tarihi. Tun daga su Muhammad ibn Ishaq ma kafin. Da haka mu gane wannan ka'idar da kyau, mu fahimce ta. Ba ka ɗaukan ma'aunin wani layi, ka je kana auna magana a wani layi da wannan ma'aunin, za a sami ikhtilalul mawazin ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Yanzu idan na ce maka an yi wani mutum sunan shi Aflatun, Plato, sai ka ce in baka isnadi ingantacce na cewa an yi wani mutum sunan shi Plato. Wani irin magana ne wannan? Isnadi gairu munqati. Wani irin magana ne wannan? To in ka ce a haka za ka auna maganganun tarihi, to ai 90% tarihi za ka kore shi. Ko ba haka ba? Za ka kore 90% na tarihi. Don ma'aunin ba ma'auninsa ba ne. Sannan har a hadisin fa, har a hadisin, shi wannan sharaɗin ba fa sharaɗin kowa da kowa ba ne. Ba sharuɗan da za ka faɗa a ce hadisi kafin ya zama ingantacce sai ya zama ya yi isnadin shi ya yi ittisali da ingantattu mutane masu adalci da dab haka da ittisali, babu shuzuzi, babu illa a cikinsa. Wannan fa, wannan ta'arifin na hadisi ba fa ta'arifin hadisi ingantacce wajen kowane malami ba ne. Wasu ba su ɗaura ma kansu wannan sharaɗin, wasu kuma kila sun ma ƙara akan wannan sharaɗin. Shi yasa zaka ji an ce a ala sahihi ko a ce a ala sharɗin Bukhari, ko ba haka ba? Ai sharɗin Bukhari baya cikin wannan zahirin lafazin tarifin, ko ba haka ba? Shi yasa Al-Hafiz Ibn Daqiq al-Eid, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ce wannan tarifin da ake na hadisi a gaskiya ba ta al-hadithu sahih, gaskiya ba shine tarifin hadisi sahihi ba, sai dai in ana so a ce tarifin al-hadithu sahihu alladhi ajma'a al-ulama'u alaihi, wato tarifin da dukkan malamai suka yi ijma'i a cewa wannan in hadisi ya zama irin wannan ingantacce ne. Amma in ba haka ba, da yawa suna inganta hadisin da ba irin wannan din ba ne daga cikin malamai. Ina fatan mun gane wannan. Shi yasa Imam Malik, Allah ya kara masa, duk wanda suka rigayi malaman da suka zo da waɗannan sharuɗan irin su Yahya ibn Ma'in, duk wanda suka zo kafin su, to zaka samu suna da irin ka'idojinsu, kamar Imam Malik hadisansa ga yana ko marasil da ballagat ga sunan a cikin, kuma sun cika sharaɗinsa. Nake ya kamata mu gane wannan. Sannan mu gane shi matsalar rauni da inganci, shi kanshi kaddara ba ma maganar ingancin ba kaɗai, kuma shi kanshi a ce wannan hadisi ne mai rauni. To ya kamata mu fahimci cewan, to kar kuma in shiga wajen shi ma dai zan ƙara. To baya nufin abu bai faru ba, baya nufin abu bai faru ba, ko baya nufin ba a faɗa ba, kuma abu ne da galiban yake da alaƙa da abubuwan da suka shafi ibada. Ina fatan mun fahimci wannan. To idan mun gane wannan, sai muka zo muka sami irin su al-Imam al-Hakim suna ce maka tawatara annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam wulida kaza, tawatar. To ai baka bukatan, duk da al-Hafiz zahabi ya ce la a'rifu sihhatahu, to amma ai wannan Al-Hafiz Zahabi ya ɗauki matsalan tarihi ne ya maida ta ma'aunan hadisi, kamar yadda malamai suke mashi istidrak. Wannan duka dai wannan bayanan akwai a cikin littafin Muhammad ibn Yusuf As-Salihi wanda aka buga shi ba jimawa ba, Sabilul Huda wa Rashad fi sirati khairil ibad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka abin da nake so in ce a ƴan uwa, don Allah kar mu zama masu ruɗewa. Abu na farko.
Cikin mu'amala da abin da ya shafi siran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-atir. Mu zama masu ladabi, masu ladabi, mu ƙara ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu abubuwa tattauna su, tattauna su, yanda ake maganansu. Ni ina mamakin mutane ba su yarda wa kawunansu da iyayensu abin da suke yarda wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ban san ko an fahimce ni ba. Ban san ko an gane ni ba. Bai dace ba ma wannan ɗin kanshi nuzulul himma ne. Saukan himma ce ƙwarai da gaske. Shi kanshi wannan misalin, wane ne ni, wane ne mahaifina? Ana maganan aljanabu tahir. To amma mafi ƙarancin inda zaka sauko, akwai wasu tattaunawan da ba za ka yadda ka yi shi a cikin mahaifinka ba. Ban san ko an gane ni ba. Akwai wasu sifantawan da ba za ka yadda da shi cikin mahaifinka ba, da mahaifinka za a sa shi a maudu'in wannan tattaunawan, sai ka ji an maka cin fuska. Ban san ko ana fahimta ba. To, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Yan uwa dai dan Allah, don Allah, mu zama masu ladabi, masu ladabi a cikin wannan janabu. Ba mu da wani abu, ba mu da wani abu. Musulmi ba ya da wani abu. Allah ya saka wa babban malami Ibn Taymiyyah. Yana faɗi, ‘yan uwa da yawa ba su son riƙa faɗin haka. Su yi haƙuri don Allah, su yi haƙuri. Yana faɗi, Shehu mu Maulana Sharif radiyallahu anhu a cikin littafinsa Al-Kafi fi ilmi tazkiya, duk da magana yana nan a cikin Al-Mughir ma, yana cewa cikin yabon wannan babban malami, ya ce babban malami ne da shi yana ɗaukan shi ma cikin manyan sufaye. Ya ce da almajiransa masu jingina kansu da shi za su ga maganganunsa da matsayinsa, za su san abubuwa da yawa a kan shi, da kila sai sun barranta daga shi, kila da za su iya barranta. So ala kulli halin, dukanmu dai mun sani yana faɗi a cikin littafin shi na zararren takobi akan wanda ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sarimul maslulu ala shatimir rasul. Allah ya saka masa da alkhairi. Cewa kiyaye girman sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine addini, shine musulunci, shine musulunci. To haka uwa mai hankali, dan Allah mu yi hankali, mu yi hankali. Duk musulmi ba yadda wani abu kaman sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda a taɓa masa komai, ya yadda a ƙarar masa da komai, amma a ƙyale masa annabi Muhammad, a ƙyale masa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abin da wasu musulmai masu intisabi ga musulunci suke, wallahi azim, wallahi azim, da waɗanda ba musulmai ne suka yi ba, da mun daɗe, da al'umman musulmi sun daɗe da fara ƙone-ƙone da cire kansu. Zo, masu intisabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakaninsu da junansu, a da'irinsu, maganan da ko a mafarki, ko a mafarki, ko a mafarki ba za ka ƙaddara yuyuwan jinsa.
Daga da'irar musulunci ba, yanzu ya zama shine mawdu'ul hiwar. Shi lamarin sayyidina Rasulullah. Allah ya gyara mana. Da haka yan uwa, don Allah mu yi takatsantsan. Kuma wanda suke mai da irin wannan abin tattaunawa a social media. Muna yawan maimaita maganan al-Imamu Ahmad akan Al-Harith ibn Asad al-Muhasibi. Ko? Da ya yi magana mara kyau akan Al-Harith, aka ce yaya zai faɗa haka, ya ce ba shi ne yake raddi ga zanadiƙa ba, yake rubuta littafai yana raddi ga waɗanda ba musulmi ba. Aka ce eh to ai raddi yake masu, ya ce ba yana rubuta maganan nasu ba sai ya raddi, ya bar hannunsa ya faɗi maganan da suka faɗa sannan ya rubuta raddi ga magana, ba yana barin hannunsa yana wannan ba. To ‘yan uwa, donan makami ne maɗaukaki irin nashi al'imamu Ahmad, amma ina so mu gane wani tattaunawa mafi munin abin da zai bar maka da shi shine sabawa da shi. Mafi munin abin da zai bar maka da shi, zai barka da shi, shine ka saba jin irin wannan. Mu yi ƙoƙari mu ɗauke hankalin duk wanda yake neman ya shiga irin nan wajen da duk abin da za mu iya ɗauke hankalinsa, kar ya kai can. Mu tsaya a wasu wurare. Kuma ina yawan maimaitawa, so da yawa muna cewa haɗin kan al'umma, samar da tsari na malanta da sauransu, sai mutane su riƙa fahimta wai kamar muna nufin irin waɗannan masu wannan ɓatancin da waɗannan masu wannan haukan da waɗannan masu kaza duk su ne muke nufin a zo a tsara a haɗu. Ya za a yi mai hankali ya wannan tunanin? Ya za a yi mai hankali ya wannan tunanin? Ai duk abin da ake yi ana yi ne don a dakatar da wannan fitinar. Ko? Don a dakatar da wannan fitinar. Allah ya ganar da al'umma su gane abin da ake nufi kenan. Kar ka ɗauka wai gwaninta ne, kana da hujja dubu da za ka zazzagi ne irin wancan, ka ɓata maganarsa, kai kaza, ka gama faɗin hujja dubu ka bar shubuha ɗaya ko biyu a zuciyar mai saurara mai aka yi. Ƙaddara ka wanke dukkan shubuha, amma ka bar shi da ya saba jin wannan maganar ta zama maudu'in tattaunawa. Sufa, almajiran ilimi, al'umman musulmi na gaskiya, mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, sufa ƙamus ɗin da suke mu'amala da lafuzza idan an jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam daban ne da ƙamus ɗin, lafazi ɗaya ne in an jingina ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana da fassara daban, in an jingina ga janabin mu ya ku bayi yana da fassara daban. Ka'idan su fa kenan. Ka'idan su fa kenan. Na faɗa mana kwanaki ko malamanmu magabata inda za a jingina a zo karatun Alƙur'ani a karanta ayan da ya kora faɗin ba haka ba a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su kawo ita kalmar da ake amfani da ita a wajen ba. Ba za su kawo ba. In ni ne in aka ce korewa fa ake yi, an ce ban yi ƙarya ba. In a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka jingina sai su ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ba haka ba.
Wai ba za a jingina.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
To, Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wataala ya siffanta mu'minai da i'radi anil lagwi, wallazina hum anil lagwi mu'ridun, ba mujadilun, munafihun, mukafihun, mu'taridun, mu'ridun, mu'ridun. Da Allah mai ta'ammulin ma'anan wallazina hum anil lagwi mu'ridun, sai mu ga abin da ya dace da mu a cikin irin wannan yanayi. Wallahi yanayi ne mai wahala, yanayi ne mai wahala, a wanda ba abin da zai gyara shi sai komawa zuwa ga turban magabata cikin karantarwa, cikin mu'amala da janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da duk abin da ya ta'allaka, da duk abin da ya ta'allaka da shi. Karantarwar Imamu Malik na kasa tafiya da takalmi a ƙasar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jikinsa mai tsarki yake ciki. Karantarwar Imamu Malik na wato tsananin lizimtar ladabi a cikin ambatan abin da harshen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa furtawa. Na taɓa gaya mana kissan mutanen Atrak ko lokacin da suke son su kawo asikal hadidiyya zuwa garin Madina. Suka rasa yadda za su kawo ƙarfe garin Madina, ana son a kawo saboda fa wai la ilaha illallah. Allah ya gyara mana. Allah ya taimake mu. To wannan ladabin tare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai girma, muna buƙatan ƙara koyonsa, muna buƙatan ƙara jaddada shi. Wallahi duk wanda zai iya, duk wanda zai iya ya ɗauki sifan wallazina hum anil lagwi mu'ridun a cikin irin wannan, aslamu li qalbihi, li imanihi, li mahabbatihi li janabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Amma ta yaya abin da ba za ka yadda a tattauna shi A mahaifinka ba kake jin daɗin tattauna shi a hadal janab? Ta yaya? Mai ta istighfari, mai ta istighfari, kuma mu ci gaba da ƙara taka tsantsan. Mu ci gaba da ƙara taka tsantsan. Kada Allah ya jarabe mu da shi. Allah ya kare. Sallu ala nabiyil karim. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.